Wato mai girma ministan shari'a Abubakar Cika Malami da Honorable da Aminu Bande, cewa wasu sani idan aka ce haka za ta tabbata cewa ba a ba ɗan takararmu wanda ya lashe zaɓe ba, aka kai kama karya aka ba suwa aka ba wani. To billahi lazi la ilaha illa huwa, matasan Birnin Kebbi Kalgo Bunza da matasan ADC na jihar Kebbi gabaki ɗaya ba za su manta ba, kuma ba za su goya musu baya ba bisa zaluncin da suka yi. Abin da ya kawo ni shine korafi akan abin da ya gudana jiya na primary election, wanda idan har aka ce haka ake primary election, to babu adalci a cikinsa tsakani da Allah. An ce a fito primary election wanda ga kowa ya san cewa za a yi shi ward by ward na Birnin Kebbi, Kalgo, Bunza. So sai ya zamana cewa ba haka aka yi tsarin ba, kuma ba a gaya ma kowa an canza tsarin ba, sai jiya da safe za a yi aka gaya mana cewa nan hidikwata za a yi shi na Birnin Kebbi local government, kuma a ƙarfe 2 ɗin da rabi za a fara shi. Kuma a haka muka yi managing, muka kira mutanen mu ga baki ɗayansu, wasu suka samu zuwa, suka zo suka shiga layi. Muka ce a ware kowa ya koma ɓangaren shi, kuma muka ware muka koma ɓangaren. Bisa ga haka sai aka fara ƙirga. Bayan an fara ƙirga, mun samu vote 1,226. Sai wanda mata aka fara ƙirga, ba ma maza ba. Sai aka ce a dakata, aka je aka fara ƙirga mutanen al'ummar Ibrahim Aliyu wanda aka fi sani da Dikko. Aka fara ƙirgar su mutum 26, aka dakata. Sai suka ce mana za su je su yi, suka ce su ba za a ƙirga su ba, ba su yadda ba, ba za su yi ba, saboda sun ga akwai rinjaye. Sai ma'aikatan suka ce za su je su yi sallah. Bayan sun dawo, ana ta jira har ƙarfe 8 na dare, har 8 da wani abu, sai ga su wakilan sun zo suka ce dare yayi, za su ayyana sakamakon zaɓe. So muna sauraren su, muka tsaya muka saurara cewa mu an faɗi daidai figures ɗin da muka samu. To amma abin da zai baka mamaki shi ne, har ta yaya wanda ba a ƙirga mutanen shi baki ɗaya ba, wanda mutum 26 aka ƙirga, za a cewa ya samu ƙuri'a 2,500? Sai ga shi an ayyana zaɓen wanda ba haka muka yi zato ba. So muna kira ko muna jan hankali da jagororin wannan party namu na ADC cewa a tabbatar da a yi muna adalci. Idan har ba a yi muna adalci ba, wato ba ko waɗanne jagoran illa wato mai girma ministan shari'a Abubakar Cika Malami da Honorable da Aminu Bande, cewa wasu sani idan aka ce haka za ta tabbata cewa ba a ba ɗan takararmu wanda ya lashe zaɓe ba, aka kai kama karya aka ba suwa aka ba wani. To su sani cewa ba fa Bashar Abubakar Geda suka yaƙa ba, sun yaƙi matasan Birnin Kebbi Kalgo Bunza ne gabaki ɗaya. Don su suka yi tsaye suka ce shi ne zaɓin su, shi suka yarda da shi ya ci ya wakilce su a zauren majalisa na
Ɗan takarar da aka ce ya yi nasara, baka ganin kila an zo an fitar da ƙuri'un ne daga baya duka aka tattara kuma aka ga shi ne ya fi rinjaye, shi yasa aka bashi waɗannan, aka bashi nasarar?
Ba magana fitar da ƙuri'a, ƙato bayan ƙato ake, ba zancen ƙuri'a ba ne, mutum ake ƙirgawa, maganar ƙato bayan ƙato ne. Sannan wanda ba a ma ƙirga su ba, ta yaya za a yi a ce shina da ƙuri'a waɗannan ƙuri'a na 2,500? Kaga abu ne wanda ba a yi shi bisa adalci ba, kuma ba a shirya gaskiya ba. Don haka su sani waɗannan jagororin nan namu na ADC, idan har suka tabbatar da wannan abun ya tabbata, to billahi lazi la ilaha illa huwa, matasan Birnin Kebbi Kalgo Bunza da matasan ADC na jihar Kebbi gabaki ɗaya ba za su manta ba, kuma za mu tuntuɓi magoya bayan mu, za mu yi shawarwari, duk abin da shawarwari ya basuwa, insha Allah wannan matakin za mu ɗauka. Amma for now muna neman adalci ne a babba a fatin mu na ADC yanzu haka.
A takamaimai ma shi wannan ɗan takara naku da kake ta wato kangama a kan shi, kana cewa shi ne matasa suke so da kuma dattijai. Menene ya wa yankin Bunza, Kalgo da kuma Birnin Kebbi da har kake ganin shi ya kamata a ba wannan kujera?
A tsakani da Allah, dalilin da yasa sun tabbatar da cewa Bashar zai musu adalci kuma zai kawo musu ci gaba na wannan yanki. Saboda tun bai je ma zauren majalisa ba na tarayya, Bashar ya yi abubuwa da dama wanda ya tallafa ma matasa, ya nema ma matasa aiki, wanda bai taɓa riƙa wata kujera ta political appointment ba. Amma na san mutane aƙalla a yankin Birnin Kebbi, Kalgo, Bunza ya sama mutane 18 aiki a federal level. Sannan a jiya, a shekaran jiya, na'am, da muka je wurin, misali, da muka je wurin a ward ɗinmu, wani ward da muke son mu wakilta, wato Laga, yana daga cikin ward ɗin da za mu wakilta. Muka je wurin neman alfarmarsu. Wallahi ko da muka je, Alhaji, fentin titin su ya riga babu titi a wurin, gada ta yanke. Motocinmu muka aje, muka tsallaka, muka je wannan ƙauyen. Wala a nan take Honorable, wato Bashar Abubakar Geda, ya ba da umarnin cewa a tabbatar da gobe da safe an zo an fara wannan aiki. Kuma aka tura injiniyoyi da ma'aikata su je su fara wannan aiki. Sai ga wani ɗan majalisa mai wakiltar Kebbi South, wato na cikin wannan na cikin gwamnatin APC, ya zo ya ce ba su yarda da a yi wannan aikin ba, yanzu su za su ɗauki aikin su, wanda a can da ba su yi ba. Amma bayan sun ga cewa shi mai girma Honorable Bashar Abubakar Geda ya ce zai ɗauki nauyin wannan aiki, kuma ya nuna zai yi ɗin saboda sun ga ma'aikata, shine suka ce ba su yarda ba. So akwai abubuwa da dama na faɗa akan ɗan takararmu wanda ya cancanta, yana da capacity, yaro ne matashi, shi yasa muke son mu goya mai baya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.